Ibada ta biyu daga cikin nau'ukan ayyukan ibada masu matuƙar muhimmanci da suke zama sila na kwaranyewar fitina ko bala'i ko jarrabawa ko hana saukarsa akan bawa shine lizimtar istighfari. Daga cikin ayyukan ibada masu sauƙi wa'inda ba su da wahala amma kuma suna da matuƙar sakamako mai gwaɓi mai girma kuma suna da matuƙar muhimmanci da tasiri shine mutum ya lizimci yawan neman gafarar Allah. Istighfari iri biyu, na harshe ko baki da kuma tuba daga laifuka da zunubai, tare da halarto ma'anar istighfari yayin da bawa yake cewa astaghfirullah ko Allahumma ighfirli ko astaghfirullah al-aliy al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilai, da sauran nau'ukan istighfari wanda sun kai kusan kala 13. Ya zamto kana hararo wannan ma'anar a cikin zuciyarka yayin da kake yin istighfari din. Ya ku bayan Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Suratul Anfal cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance mai yi masa azaba ba alhalin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kana raye a cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah bai kasance mai yi masu azaba ba ma damar suna istighfari. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, ya kawo athari a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah ya sanya wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariya da garkuwa iri biyu. Ba za a taɓa halakar da su ko a yi masa azaba ko uquba ba ta sanadiyar wannan protections da prevention guda biyu da suke da shi. Na farko, idan ya zamanto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana raye a cikinsu, to sai Abdullahi dan Abbas ya ce to manzon Allah ya riga ya ƙaura, kaga wannan protection din ya me ya kware, babu shi. Ya ce abin da ya saura shine istighfari, neman gafarar Allah daga laifuka da zunubanmu, domin Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kasance mai yi masa azaba ba ma dama suna istighfari. A cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya masa rahama, daga Fudala ibn Ubaid yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-abdu aminun min azabillahi mastaghfara Allah. Bawa amintacce ne, yana da wata kariya daga azabar Allah da uquba ma damar zai riƙa neman gafarar Allah kuma ya riƙa tuba. Ma'ana kayi laifi, kayi zunubi, amma ka zo ka tuba, ka nemi gafarar Allah kuma ka cika sharuɗan tuba, to Allah ta'ala ko yana so ya maka wata uquba ta sanadiyar tuba da kai, sai Allah ta'ala ya ɗaga maka kafa. Allah ka gafarta mana. Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa man lazima al-istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya lizimci istighfari, Allah ta'ala zai sanya masa mafita daga dukkanin wani kunci. Rayuwa ta tsuke, ta cikume, ta sai ka lizimci istighfari, Allah zai baka mafita. Wa min kulli hammin faraja, duk wata damuwa Allah zai baka buɗi, za a yaye maka, kuma Allah zai azurta ka ta inda baka sani ba, ko Allah zai azurta wannan bawa ta inda bai sani. Shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce da yawa dangane da istighfari. Malamai risalat suke yi ko littafai suke yi dangane da istighfari kawai. Ka karanta littafan Ibn Qayyim al-Jawziya, ka karanta littafai ma wanda mu'asirun suka rubuta, zaka sha mamaki.